Hasashen abubuwan da za su faru shekara ta 2023 dangane da burjin Sartan ko kuma Scorpion. Scorpion ko Sartano za ka same shi da lazimtar zaman gida. Lokacin da yake gida dai yana samun nutsuwa sosai, kuma yana yawaita son zama a gida. Burjin Sartano burji ne wanda yake son sirri, kuma baya son kashf an hayatihi shaksiya, kamar kana shiga rayuwar shi ta shi shi kadai, misali kamar abin da bai shahe ka ba shi ya shafa kuma ka riƙa shiga, kamar za ku dan samu saɓani. Za a habbal mar'a, lokacin da ya shiga soyayya ko ya so mace, ta'allaqu biha akthar, yana ratayuwa da ita ƙwarai. Misali kamar a kowane lokaci yana so ya ganta, a kowane lokaci yana so ya ga mata da ɗan kalamai, a kowane lokaci dai baya so ta yi nisa da shi, yana yawan tunaninta a kowane lokaci. Kuɗi yana zo mishi da sauƙi, sannan kuma kuɗin yana tahiya da sauƙi ha'ilau. Israf, banna, irin mutanen da zaka ji ana danganta su a duniyar Hausa ana ci musu masu rariyar hannu. In muka so takaita bayani akan burjin Sartan, abubuwan da yake so ba su wuce ɗayan uku. Shine na farko almal, dukiya ko kuɗi, da yara, da kuma abinci. Kamar waɗannan abubuwa yana ba su muhimmanci sosai. Sannan suratu sadiqa, adireshin cikakke shine in kana so ka san wane ne burjin Sartan, ka ce mishi rabi mai hankali ne, rabi kuma mahaukaci ne, saboda wasu dalilai kamar haka. Li'annahu sahibu khiyalin wasi, saboda burjin Sartan, duk wanda yake burjin Sartan ne, bincike ya tabbatar da haka, kuma shi zai iya tabbatar wa kanshi da haka cewa yana da yawan wasi-wasi, kamar yana yawan tuno abubuwa. Shi yasa ce mana sahibu khiyalil wasi. Abubuwa sukan sa shi kuka, wasu kuma abubuwan su sa shi dariya, wanda ba a taɓa yin su ba a duniya, babu su, babu dalilin su, amma shi zai tsaya yana ta nazarin wasu abubuwa wanda babu faruwar su, ba su ma taɓa afkuwa ba. Wani abin har ya sa shi kuka, wani abin kuma ya sa shi dariya, ya ta farin ciki, alhali wannan abin da yake yawan tuna babu shi a zahiri, kuma babu shi ma a doron duniya, ma'ana babu shi a aikace dai, kawai cikin nazarin shi ne kawai yake bashi an yi haka, an yi haka, an yi haka. Shi yasa aka dangana shi da nisfu aqil wa nisfu majnun, saboda duk mutumin da zai shiga damuwa cikin abin da ba a ma taɓa yin shi ba, mutumin da zai ta farin ciki cikin abubuwan da babu su a cikin doron duniya, babu su cikin rayuwar shi, ba su taɓa faruwa ba. Kar mu tsaya mu ɓata lokaci, mu shiga kai tsaye abin da ya kamo na bayani akan abubuwan da za su faru da Sartano ko Scorpion a 2023. Shine Albidaya takunu sa'aba shuwayya. Farko farkon shekara, wata 2 zuwa da rabi kafin shigar Mars, za ta kasance mishi saba shuwayya, tana da yar wahala kaɗan, kamar zai ɗan shiga ɗan ruɗu ko na halin ayyuka ko kuma na halin samun kuɗi da abin da ya kama da wannan. Walakin ba da salasati ashhurul ula, sai dai sayataghayyar kulli shay bi idnillah. Bayan wata ukun farko, a cikin wata ukun farkon ma Mars abin da ya gaba, kaukabin shi zai wata tafiya wanda canje-canje za su samu masu yawan gaske, wanda Sartanu zai yi murmushi, kamar yanda li'annahu min shahr Maris taftahu lahu kullu al-abwab allati yantadhiruha. Iyakance ba mai yiwuwa bakwai ne da shi abin da ya gaba. Abubuwa da yawa da ya daɗe yana nazari, da ya daɗe yana bibiya, da ya daɗe yana so ya cimma burin shi, daga Mars abin da ya gaba zai ga sabbin abubuwa sun fara bayyana wanda ya jima yana so wannan burin nashi ya cika. Wa yajnul malu min a'malil jadid, kuma zai samu samun kuɗi cikin wani aiki wanda a da baya ma baya yin shi, ko kuma a da ya yi shi amma yana nan a ajiye. A wannan sabuwar shekara ne abin zai zama ya haɓaka, ya tumbatsa, musamman ma in ya kasance ma'abucin saya da saidawa ne, ko kuma mai yin kasuwanci ne, ko kuma mai yin wasu abubuwa ne dai a abin da ya shahi kamar misali YouTube, ko ba dai saya da saya da ko ta WhatsApp ko ta wani abu, to zai samu riba ta wannan fannin sosai da sosai. Kasuwancin shi kamar za a san shi zai haɓaka sosai cikin wannan. Au bai'ul iqarat aw ma shabaha dalika, ko mai saya da saidawa ne na motoci da abin da ya kama da wannan. Saboda daga cikin kasuwancin Sartano dama akwai, ko kuma in ce abin da zai kawo mishi kuɗi na yanayin rayuwar shi, abin da yake dangance da burjin Scorpion, akwai siya da saidawa, in ma gidaje, in ma motoci, wanda misali kamar ko da dillanci dai ne zai na yi. Akwai kuma koyarwa, mudara, akwai kuma harkar likitanci, duka a cikin keɓance-keɓancen ayyukan burjin Sartan. Inda ya kama wannan fanni, to fanni ne da ya dace da shi, ka jarida ko kuma harkar saya da saida na manyan motoci ko abin da ya kama da haka, da wani harkar otal da wani, duk wannan kususiyar Sartano ne, wanda inda yana son sana'a to ya Je ya nemi irin waɗannan sana'o'in, suna dacewa da burjin shi. Wanda za mu ci gaba, kar mu tsawaita, ba wannan ya kamu ba. Cikin wannan shekara Sartanu zai kasance ya ga sabbin fuskoki wanda kuma zai amfana da su, ya karu da su sosai. Daga 14 ga watan Oktoba na 2023 yantakilu kaukabuhu ila burjul Hut. Kaukabin Sartanu zai tafiya zuwa burjin Hutu. Ma'abuta burjin Sartana a ƙarshen shekarar nan za ka same su ma'aurata, wanda kuma suke da ma'aura za ka same su wasu daga ciki sun ma nemi ƙari. Wanda dai ko da babu auren, to akwai yanayin nau'i na soyayya wanda zai ji ya lulluɓe shi saboda tafiyar burjin shi zuwa kaukabin Hutu, wanda shi ma ma'i ne. Najidu mu'zam burj Sartan, za mu samu mafi yawa daga burjin Sartan yufakkiruna fi zawaj fi awakir hadhihi sana. Za mu samu da yawa daga cikin ma'abuta burjin Sartan, za mu ga cikin komar soyayya ko kuma komar angwaye ko abin da ya kama da wannan fi. To wannan shine kaɗan daga cikin hasashen abin da zai faru na burj as-Sartan. Wanda ka bi bayanan nan kuma ka tantance wajen duba burjinka cewa shine wanda nake bayani, in ma Sartan, in ma Himlu, in ma Hutu, in ma Jadi, in ma Akrab, in ma Qausu, in ma Asad, wanda duk za mu je bayani akan su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda na kawo mana wannan darasi. Kowanne za mu yi bayani akan shi insha Allah. Za ka gane cewa eh, wannan hasashen duk da dai hasashe hasashe ne, ba a samun 100%, za ka gane cewa eh, akwai gaskiya ciki. Nan shine ƙarshen darasin, kuma anan nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullah. Kar ku manta da danna mana kalmar subscribing in ku baki ne, sannan wanda suke suna ciki da ma bakin a danna mana liking, kuma a yi comment, a faɗi ra'ayi dangane da darasin da muke bada ga baki ɗaya, saboda mu gyara, saboda ku amfana mu amfana insha Allah. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.